Sashen Hausa na Télé Sahel kenan ya so mu gabatar da shirinsa na yau ɗin nan Alhamis. Yau muna ranar 2 ga watan Mayu, shekarar miladiya ta 2024, wacce ta yi daidai da ranar 23 ga watan Shawwal, shine watan sallah. A hali yanzu muna cikin daren Juma'a 24 ga wannan wata, hijira tana da shekaru 1445. Masu kallon mu da sauraron mu, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Barkamu da warhaka, barkamu kuma da sake saduwa da ku a daidai wannan hili na waɗannan labarai na yau. Mu soma da fadar shugaban ƙasa, inda a ranar yau ɗin nan shugaban ƙasa, shugaban majalisar ceton ƙasa, Birgediya Janar Abdurrahman Tchiani, ya wata ganawa da jakadan ƙasar Kuba a nan Nijar, wanda ya kawo ƙarshen wa'adin aikinsa. Jakadan ya ce ya zo ne domin jinjina da kuma godiya ga magabatan ƙasa waɗanda ba su yi ƙasa a gwiwa ba wajen dafa masa cika aikinsa ko kuma sauke nauyin da ya rataya a wuyansa na wato jakadanci tsakanin ƙasar mu Nijar da kuma ƙasarsa ta Kuba. Ya ce yana fatan wanda zai maye gurbinsa shi ma zai samu kyakkyawar kula da kuma goyon bayan magabatan ƙasa, saboda wannan hulɗa da ke tsakanin ƙasar Kuba da kuma ƙasar Nijar su ci gaba da ɗorewa kamar yadda ake buƙata. A fadar ta shugaban ƙasa har wa yau, mu sanar da ku cewa an yi wani taron manema labarai a ƙarƙashin jagorancin shugaban kwamitin nan da ke kula da tsare-tsaren hanyoyin zartar da wato takardu na jagorancin ƙungiyar haɗin gwiwa ta tsakanin ƙasashen yankin Sahel da ake kira AES, ƙasashe da suka hada da ƙasar Burkina Faso, Mali da kuma Niger. Shi dai Adani Illo, shugaban wannan kwamitin, ya yi fashin baki sosai a game da irin yadda suke nan ga tsara takardu waɗanda za su ba da dama ga 'ya'yan waɗannan ƙasashe na AES, Burkina Faso, Mali da Niger, su riƙa shiga da fita a cikin ƙasashen ba tare da wata tsangwama ko kuma wata matsala ba, da su da kadarorinsu gabaki ɗaya a sauƙaƙe. Ya ce wannan hanyar za ta taimakawa sosai wajen bunƙasa tattalin arzikin da ke tsakanin al'ummomin ƙasashen baki ɗaya. Baya ga bayan zancen tsaro wanda a yanzu ya samu tabbatuwa a gabas da yamma, kudu da arewa waɗannan ƙasashen gabaki ɗaya, ana cikin zaman lafiya, kwanciyar hankali. Ya ce ƙoƙarin da waɗannan ƙasashe za su yi shine ƙara danƙon zumunci da kuma da kuma diplomasiya, saboda wato ƙasashen su samu su kulla kyaukyawar hulɗa da za ta ba su damar girka hanyoyi na cigaban ƙasashen, cigaban al'ummomi, bunƙasa tattalin arziki da kuma wato rayuwa a cikin kyakkyawan yanayi a cikin ƙasashen na AES gabaki ɗaya. Ministan da ke kula da sha'anin kiwon lahiya, Medecin Colonel Major Garba Hakimi, ya kai wata ziyara ta gani da ido a babbar asibitin nan da ke kula da yaƙi da cutar daji da ake kira Centre na Cancer a Turance. Ministan ya je ne don ganin halin da ma'aikata ke gudanar da aikinsu na kula da waɗanda ke fama da wannan cuta, tare da yi musu sanarwar idan Allah ya so nan ba daɗewa ba akwai kayayyaki da gwamnati ta yi oda waɗanda za a zo da su domin ƙona ita wannan cutar da kuma kula da ƙoshin lahiyar masu fama da ita. Ɗaya daga cikin waɗanda ke jagorancin wannan asibitin ya yi mana ƙarin bayani da kuma nuna farin cikin su game da wannan sanarwa da suka samu.
Muna matuƙar sahihiyar farin ciki da mai girma ministan kiwon lahiya da tallafa ma al'umma ya zo yau ya dawo. Ba ta farko ce ba, ba ziyara ta farko ce ba, ziyara ce ta rangadi ta ci gaba da sa ido bisa kan wani su ayyuka da muke nan muna yi na bunƙasa santarkin yaƙi da ciwon daji. Duka ma'aikatan santar na cancer, na farko babban daraktan mu da mu duka muna murna, muna miƙa ma minista sahihiyar godiyanmu da wannan kula da yake sa muna bisa ga ayyukan da muke yi. Da nan da ƴan kwanaki kaɗan mun samu ƙara bunƙasa wurin aiki na ƙuna yaƙi ciwon daji da ake yi, wanda tun farko mun fara da waɗansu kayan aiki da ba su da bunƙasasshen ƙarfi. Amma waɗannan sabon kayan aikin da za su zowa sun ba mu izini, sun ba mu ƙarfin gwiwa da sun ba mu fasaha ta ɗaukan mahi yawan duka ƙyan malati waɗanda ke fama da yaƙi da ciwon daji a nan gida. Ba sai mun aika su ƙasashen waje ba wajen su je su nemo lahiya bisa kan wannan ciwon. In waɗannan kayan aikin suka zo nan da ƴan kwanaki kaɗan, an ci gaba da sarrafa su a kan yayin da ya kamata na tallafa ma ƙyan malati.
A ci gaba da labaran, mu sanar da ku cewa dangance da gwagwarmayar da suke yi yau da kullum, ƙungiyoyin fararen hula na nan Nijar na ci gaba da kawo goyon bayan su ga magabatan ƙasar nan. A safiyar yau ɗin nan, ƙungiyar mata masu incin kansu da ke fafatakar tabbatar ma Nijar cikakken inci na dindindin su ne suka fitar da wata sanarwa akan matsalar tsadar rayuwa da hasali ma tsadar shinkafa wacce ta yi kamari a ƙasar nan. Suna tambayar kansu menene dalili, wace hanya ce mafita, kamar yadda za ku ji ƙarin bayani ta bakin ɗaya daga cikinsu.
Mu ƙungiyar mata wadda ake ce ma Mouvement Indépendant des Femmes pour la Sauvegarde de la Patrie, ma'ana ƙungiya mai gwagwarmaya tabbatar da 'yancin ƙasa na dindindin, wanda sabbin hukumomin ƙasa suka zo da wannan ra'ayin take goya mai baya, muka yi wannan fitowa ta ranar yau domin mu yi tir da Allah wadai da irin yanda commerçant, 'yan kasuwa manya masu ɗauko abinci daga ƙetare su kawo a ƙasar tamu ta Nijar domin amfanin 'yan ƙasarmu, musamman ma masu kawo shinkafa. Tun da wancan milkin da ya shuɗe ya zo, mutane suke cikin ha'ula'i. Kullum abincin da ake rayuwa da shi wanda mutane suka fi amfani da su, kullum ƙara kuɗi suke yi. Yanzu kuma da milkin nan sabo ya zo, gaba ɗaya don ƙeta da mugun nufi da rashin jin ciwon ƙasa, 'yan kasuwa suka ƙara kuɗi, suke ta ƙara kuɗi kuma don shinkafa ta kai inda ba a ma tunaninta. Waɗansu abubuwan da ake kawowa ba a san ba ma dalilin da yasa suka ƙara su. Don hukumomin da suka zo ƙarƙashin ikon jagorancin CNSP sun yi iya ƙoƙarinsu. Ƙoƙarin shi ne aka ce idan ba ku sani ba, ku sani 'yan ƙasa. Abincin da za a kawo mana, aka ce sai an ga ta hanyar da za a kawo shi, tunda aka rufe ƙofofin shigowar ƙasashenmu da kuka sani da ba a jima ba ne aka buɗe su. An rantse sai 'yan ta'adda sun hana abincin nan zauwa a ƙasar Nijar domin a ba mu wahala don mun goya ma CNSP baya. Kenan gurinsu sai mun mutu da yunwa, shine gurinsu. CNSP don saboda son ƙasa da kishin ƙasa suka ɗauke duk abin da a tax bisa kan waɗannan cimaka wanda ake ce ma produit de première nécessité. Suka ɗauke tax. Bayan sun ɗauke tax, ya kai sojoji adadin 1000 ko kusan 1000 da ake sanya ta jirgi, ta ƙasa da ta ruwa, suke ɗauko abincin nan su rako masu motocin abinci daga inda suka taso har inda suka kawo a ƙasar mu ta Nijar domin amfanin 'yan ƙasa. Gurin waɗancan masu baƙin cikin a kama mana abinci bai cika ba, don ko so ɗaya ba a ce motar mu ta abinci ta toye ba. Yanzu bayan wannan abin da suka yi bai sa ba waɗannan 'yan kasuwa suka ji ciwo da tausayin 'yan ƙasa, kuma su ji ciwon kansu su a matsayinsu na 'yan ƙasa, suka ta ƙara ma abinci, surtout musamman ma abincin da suka san an fi amfani da shi, musamman ma shinkafa. Nan zuwa kaɗan in ba a yi hankali ba, shinkafa za ta kai inda talaka bai isa ba ya saye ta. Don saboda wannan muka huto muka ce mu ba mu yarda ba da wannan abun, bai dace ba a ce a cikin ƙasa 'yan ƙasa ga sunan wanda ake cewa ya kamata su kula da 'yan ƙasa, sun ɗauki nauyin su za su je su ɗauko, aka ba su takardu na ƙasa ta yarda su je su ɗauko abinci su kawo, su riƙa tsadadar da shi don saboda suna ma ba ƙasa ba suke ma aiki, kenan 'yan siyasa ne suke ma aiki. Muddin 'yan siyasa ne suke ma aiki, ya kamata a yaƙe su ta hanyar yaya, ta hanya a ce musu wannan abincin da ake ƙara 'yan ƙasa su fito su ce ba su yarda ba. Ba a iya barin talakawa muna kallon su suna wahala, dan in ba a sani ba akwai wanda sai yayi kwana 3 bai ci abinci ba. Shinkafa ta kai kenan shika 17.5 a yanzu, kenan talaka shi zai yi wuyan ya samu abincin da zai ci. Kenan wannan abun ba za a bari ya ci gaba. Shi yasa muke kira ga 'yan ƙasa su san cewa wannan abun ba abun a zauna a riƙa kallon shi ne, dan in an kalle shi zuwa gaba kamar yadda na gayi zai kai inda abincin wannan shinkafar wannan talaka bai isa ba ya ci ta. Kenan za mu kira gare ku, muna kira gare ku 'yan kasa duka gaba ɗaya na birnin Yamai da kewaye, ku shirya ma wani babban taron gangami da za mu kira ku a wurin shi a ranar 11, ranar Subudu insha Allahu, ranar Asabar idan Allah ya nuna mana, ba don komai ba don saboda mu yi tir Allah wadai da wannan irin ayyukan da 'yan kasuwa masu ɗauko abinci musamman ma shinkafa su kawo ta a ƙasar Nijar. Muna godiya ga duka 'yan ƙasa. Allah ya kare ƙasar Nijar, Allah ya kare CNSP, Allah ya kare kuma ƙungiyar mu ta mata mai gwagwarmaya domin tabbatar da 'yancin 'yan ƙasa.
Daga nan Yamai sai mu isa zuwa jihar Damagaram, inda malamai magadan annabawa kamar yadda suka saba a kowane lokaci a ƙarƙashin jagorancin mai martaba sarkin Damagaram Sukan gudanar da addu'o'i domin Allah Maɗaukakin Sarki ya shige ma Nijar gaba a cikin wannan kokowa ta neman cikakken 'yancin kanta, ya kuma sa Allah ya sa wato mu samu damana mai albarka a daidai wannan lokaci da damana take tunkaro ƙasar mu Nijar. Ga dai ƙarin bayani a game da wannan taron addu'a da aka yi ta bakin Ismail Usman, ɗaya daga cikin abokan aikinmu daga Damagaram.
Manya-manyan limamai da alƙalai da almajirai suka kasance a nan babban masallaci na Idi da yake nan unguwar Nasara Idi a ƙarƙashin jagorancin Mai Martaba Sarkin Musulmi Alhaji Abubakar Sanda Umaru domin karanta Alƙur'ani da yin addu'o'i ga wannan ƙasa tamu, da fatan Allah mai kowa mai komi ya sabko mu kwanciyar hankali da sabon arziki da damana mai albarka. Dalilin haka Mai Martaba Sarkin Musulmi Alhaji Abubakar Umar Sanda ya mu ƙarin bayani kamar haka.
A cikin tsarinmu, duk bakin wata 6 in yayi, sai mu zo mu haɗu a masallaci na Idi da dukkan malamai da jama'a, mu samu sai a yi addu'o'i. Ana yi kamar ranar Alhamis da Juma'a, sai mun yi wata 6 muna yi domin a samu zaman lafiya a ƙasarmu. Allah ya kare ƙasarmu, ya kare shugabanninmu, kuma Allah ya ba mu damuna mai albarka. Kiran da muke da shi shine mu dai ba mu dogara da komai sai da addu'a muka dogara. Kuma ya kamata duk musulmi wanda yake na Nijar gabaki ɗaya su kula da wannan, ya kasance ba dare ba rana aikin kenan. In Allah ya so ya yarda, za mu cimma guri abin da muka sa gaba, kuma shugabanninmu za su zama lahiya, kuma za a yi yadda za a samu ƙasa ta ci gaba.
Mu tunatar da ku wannan addu'a za ta yi ka gudana ne a kowace rana Alhamishi da ranar Juma'a, kuma wannan addu'a ana yin ta ne domin Allah mai kowa mai komi ya ƙara sabko kwanciyar hankali da sabon arziki a cikin wannan ƙasa tamu, kuma ya kare wannan jagorori na wannan ƙasa tamu a ƙarƙashin jagorancin shugaban ƙasa, shugaban majalisa ta jojoji domin cecen ƙasa, Général de Brigade Abdourahamane Tiani.
Da fatan Allah Maɗaukin Sarki zai karɓi waɗannan addu'o'i ga baki ɗaya, ya tabbatar ma Nijar zaman lafiya, kwanciyar hankali, arziki da wadata. A nan muka kawo ƙarshen waɗannan labarai na yau, sai kuma gobe idan Allah Maɗaukin Sarki ya da za mu sake saduwa da ku a waɗansu labaran. Assalamu alaikum.